Masallacin Juma'a na Jami'ul Masjidil Asasul Qur'an da ke Hotoro Maraba bayan CTB, Malam Aliyu Ahmad Abdullahi ya yi kira ga al'umma da su ƙara sanin girma da ɗaukaka da Allah ya yi wa manzon Allah, musamman a cikin wannan wata na Rajab. A huɗubar da ya gabatar a ranar Juma'a, limamin ya bayyana cewa Allah ya fifita Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam fiye da sauran annabawa ta hanyoyi da dama, ciki har da tafiyar Isra'i da Mi'raji, wato tafiyar dare daga Makka zuwa masallacin Aqsa a Baitul Maqdis. Wakilinmu Gaddafi Isyaku Muhammad ya rawaito wa MGR Broadcast cewa limamin ya jaddada cewa wannan tafiya ta nuna matsayi na musamman da Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallama yake da shi a wurin Allah.
Wani karamci da ɗaukaka da girmamawa da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa Annabi alaihi salatu wasallam a nan wata, inda ya fifita shi da tafiyar dare daga Makka masallaci mai alfarma zuwa Baitul Maqdis, daga nan kuma aka ɗauke shi zuwa saman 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 har gaban sama. Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita annabinmu akan kowane annabi, ya kai shi inda bai kai kowa ba a cikin annabawansa da manzanninsa. Sannan ya kuma nuna masa abin da babu wata ainihin rai da zai gan shi, shine Allah ya nuna masa ainihin zatinsa. Wannan ya ishe mu abin alfahari, abin murna, abin da za mu yi ainihin wato tunƙaho da shi, cewa annabinmu ya fi kowace halitta abin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya karrama mu, ya ba mu ainihin wato shari'a mai sauƙi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Limamin ya ce a cikin wannan tafiya ne Annabi ya kai wani matsayi na kusanci da Allah da babu wani annabi da ya kai irinsa. Yana mai kwatanta hakan da cewa Annabi Musa ma ya yi magana da Allah ta wata hanya daban, amma Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam ya samu wani matsayi na daban.
Wannan tafiya Annabi dai ya yi ta tafiya shekara 350 cikin yankin dare, ma'ana shekara 3,500 kai, daga nan zuwa nan 500, daga waccan 500 haka haka. Daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya turo masa mala'ika, ya zo da wani dabba mai suna Buraka. Annabi ya hau wannan dabbar cikin ƙudura ta Allah, iya inda kallon sai ƙare ne yake sa kafarsa. Annabi ya je Baitul Maqdis, ya ɗaure Buraka sai ne annaba ana suke ɗaure da dabbobinsu, ya shiga ya samu annaba, Allah ya tara musu su gaba ɗaya kaf sun zo manzo Allah sun bi bayansa. Dama shine shugabansu, su ne 'yan share fagensa. Daga nan ya basu a nan, ya tafi inda zai gana da Allah, domin a ko'ina Allah yana nan. Annabi alaihi salatu wassalam ya gana da Allah. Allah ya ba shi salloli guda biyar, kuma ya ga Allah da irin yadda Allah ya yadda ya gan shi. Yasa shi Ibrahim ke cewa ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin kullu zuwa hala wa ra'a ra'i. Ya ga Allah haƙiƙar gani, gani na ido, da idansa da sura. Duk wanda zance da za ka kawo nan, idan ai ba irin naka ba ne, shaksiyar jikin ba irin taka bace. Saboda haka Allah bai sallah guda 50 kullum. Annabi alaihi salatu wasallam ya dawo akan hanyarsa sai ya shuɗe da Musa. Sai Musa ke, Muhammadu, me aka farlanta maka da kai da al'ummar taka? Sai ce, a ba da ba ne, salloli guda 50. Sai al'ummar ka ba ta iya sallah 50 kullum ba, ka je gun Ubangiji ka nemi ragi. To an ce shi yanzu wannan abin annabi Musa da ke ta koyar wannan madadi yake samu. Shi annabi ya je ainihin yayi mushahada da Allah, ya kwaso madadin, sai ya zo kuma ya samu. Ana rage sallan nan, ana ragewa da sai da ta dago da.
A ƙarshe Malam Aliyu Ahmad Abdullahi ya yi kira ga al'umma da su daina ɗaukar matsayin manzon Allah da wasa, su kuma girmama shi da gaske ta hanyar bin koyarwarsa da aikata sunnarsa. Ya kuma ja hankalin jama'a kan mahimmancin watan Rajab, yana mai cewa lokaci ne na ƙara kusanci da Allah, da tuba da tsarkake zuciya. Limamin ya kammala huɗubar da addu'ar roƙon Allah ya ba bayinsa ikon tsayawa kan ibada da nisantar duk abin da ya haramta domin samun dacewa a duniya da kuma lahira. Huɗubar ta samu karɓuwa sosai daga wajen masu ibada, inda da dama suka bayyana irin jin daɗinsu da irin saƙon nasihar da aka isar, tare da fatan irin wannan tunatarwa za ta taimaka wajen gyara tarbiyya da ƙara haɗin kai a cikin al'umma. Ku ci gaba da bin MGR Broadcast don samun zunzurutun tsagwaron labarai da rahotanni masu zafi.
Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.